Babban abin takaici ne yadda ake ganin gwamnatin tarayyar Najeriya na yin katsalandan cikin harkokin cikin gida na wasu jihohin ƙasar nan ba tare da la'akari da wutar da wannan katsalandan ka iya haifarwa ba. Ire-iren waɗannan katsalandan ma wasu lokutan biyan buƙata ce kawai ta wasu da suke ganin cewar sun isa magana ko kuma suna da faɗa a ji a gwamnatin tarayyar, ko kuma ma saboda wani takaitaccen mulki da yake hannunsu. Don haka suke ganin za su iya amfani da wannan dama wajen shimfiɗa abin da ransu ke so ba tare da la'akari da makomar talakawansu ba. Ga wanda bai sani ba, yana da kyau mu san cewar jihohi ne ke da iko a dukkanin lamuran da suka shafi tafiyar da harkokin cikin gida na jihohin nasu. Kuma kundin tsarin mulkin ƙasar mu bai yi gada-gada ba wajen fayyace iko da jiha ke da shi da kuma na gwamnatin tarayya. To amma duk da haka sai kaga irin waɗannan mutane masu ganin suna da wata dama a gwamnatin tarayya sun shagala wajen ganin lalle an bi son zuciyarsu. Idan kuwa aka ƙi, to fa za su mance da duk wani abu mai suna bin doka wajen amfani da damar su don ruguza al'ummar da suka fito daga jikinta. Suna masu mancewa da salon maganar Hausawa da ke cewar mai laya ya kiyayi mai zamani. A irin wannan yanayi ne garin ƙoƙarin tabbatar da son zuciyar tasu ake faɗawa cikin rikici wanda zai iya jefa talakawansu cikin masifa, ƙarshe su tattara iyalansu su fice, dama talakan ba shine a gabansu ba. Yanzu ina amfanin irin zaman cin kunamar kadangare da ake yi a jihar Rivers, inda haka kawai tsohon gwamnan jihar ke sanya ci kwala ya kuma dawo ya ci bado ta hanyar cin zamaninsa ya kuma kafe lallai sai ya ci zamanin wanda ya gaje shi. Yanzu haka ma zancen da nake muku, babban birnin jihar ta Rivers wato Fatakwal yana neman afkawa rikici, dama ya lafiyar kura balle kuma ce ta sha giya. Idan kuma muka dawo yankin arewacin Najeriya, musamman ma arewa maso yamma, jihohin nan bakwai da ke yankin, jihohi biyu ne jalba a gwabza yaƙi, wato jihar Kano da kuma jihar Jigawa. Amma kuma dukkanin jihohin yankin fama suke da rikice-rikice wanda kuma galiban ya fi shafar talakawa. To yanzu kuma gashi fa alamomi na nuna cewar irin wannan rikici na neman samun gindin zama a jihar Kano mu ta Dabo tun bayan lokacin da gwamnati mai ci ta yi dokar sauke sarakuna irin wacce aka yi amfani da ita a gwamnatin da ta gabata. Wannan matsala ta sa abubuwa sun tsaya cak tun ana kallon abin kamar wani abu na takaitaccen lokaci har ta kai ya zama wani lamari da ke zaman wata babbar barazana ga tsaro a jihar Kano. Wannan ya sa da yawan masu sharhi ke zargin cewar hanya aka ɗauko ta hanyar jefa Kano cikin rikici. Kaga kenan saura Jigawa ta rage a yankin na arewa maso yamma da nake gaya muku cewar Kano da Jigawan ne kawai ake zaune lafiya. A kwanakin baya lokacin da aka fara wannan kikikaka da saukar odojin kotu kamar saukar ruwan sama, ƙungiyoyin kishin al'umma ciki har da babbar ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa sun yi Allah wadai da lamarin, kuma gaga-gaga abin kamar gaske, har ma babban jojin ƙasar nan ya yi sammacin alƙalan da ke bayar da oda mai karo da juna. Amma kuma tun lokacin da aka yi wancan abin fallasa, me ya sauya? Wannan dai shine yake sawa ana zargin anya babu hannun wasu manya da suke da wata mummunar aniya ga zaman lafiyar Kano? Ku dubi yadda duk sanda za a yi zaman wannan shari'a ake baza jami'an tsaro da nau'ikan makaman yaƙi masu ban tsoro, amma kuma an gaza amfani da irin wannan ƙarfi wajen murƙushe ayyukan 'yan daba da a yanzu shine ke yin cashi a Kano. A wannan yanayi da muke ciki da ake iya baje jami'an tsaro a wajen shari'a, birnin Kano ya zama filin baje kolin 'yan daba, waɗanda har gida suke shiga su daddatsa mutum su kashe shi, washe gari kuma su dawo yankin da suka yi kisan su ci gaba da yin rikici a cikin al'umma ana kallon su ɗauke da makamai. Wai shin ina waɗancan jami'an tsaro da ake bajewa a kotu kan wannan rikici marar mafita? Irin wannan shakulatin ɓangaro da ake yi wa tsaro ta yanayin barin jaki ana dukan taiki da shi fa ayyukan ƙungiyar Boko Haram suka fara. Yanzu gashi shekaru nawa ana fama da su. Ya kamata shugabanninmu su yi karatun tanitsa, su cire son zuciya, a koma kan teburin yi wa doka da oda biyayya. Su kuma talakawa da ake yin kutubal da su ya kamata su gane cewar idan fa wani rikici ya barke, su ne dai a cikin wahala. Domin galiban 'yan gudun hijira talakawa ne waɗanda ba su da kyakkyawar makoma matuƙar aka ce rikici ya ɓarke a yankunan da suke. Kamata ya yi mu gaya wa shugabanninmu gaskiya domin kada su jefa mu cikin ruɗani. Ƙoƙarin rufe ido daga kuskuren masoyanmu shine kuma zai iya jawo mana nadama a gobe. Mu ci gaba da addu'a mu kuma dage da faɗin gaskiya ko da kuwa me za ta jawo mana. Marigayi Sa'adu Zungur, Allah ya gafarta masa, yana cewar in za ka faɗi faɗi gaskiya, komai taka ja maka ka biya. Za mu ci gaba.